Ga abubuwa na ma'adinan Allah muna, amma abin da matsalar mu yanzu Arewa ba mu da shugabanci. Kowane Arewa tashi abin da ya kaso shi da iyali ne da 'yan uwa ne, babu rana da jama'a kafatanin ta, me za a samu, me zai kawo ci gaban Arewa?
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa, shirin da kan tattaunawa tare da 'yan siyasa, yakan kuma tattauna lamuran siyasa daban-daban. Wani lokacin shirin yana tattaunawa akan abin da ya shafi yankunonin al'umma da kuma mafitar siyasar al'umma. Suna Nuhu Abubakar Dambuwa, inda muke tare da bakuncin Dr. Tambari Ahmad, tsohon shugaban matasa a lokacin Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto, shugaban ƙungiyar Sokoto Furniture Makers Association of Nigeria reshen jihar Sokoto, mamba a cikin dandalin tuntuɓa na ƙungiyar Arewa wato ACF. Ko menene makomar arewacin Najeriya da siyasar yankin? Kuna iya bibiyar dukkanin shirarruwanmu a shafukanmu na yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa.
Wato bisa gaskiya babban abin da ke damun Arewa yanzu ba mu da shugabanci. Lokacin da su da suna da Allah ya gafarta musu, su kowane su ya san abin da ya nufa, ya san abin da ya kaso, suna da target na abin da ya kaso. Ba nuhin su su samu kuɗi ba don su wadata kansu ko 'yan uwansu. Abin da suka so su wadata ƙasa da mutanen ƙasa gaba ɗaya, arziki ya samu ga ƙasa don kowa ya wadata. Shi a manufar Sardauna. Ba ni iya tuna, ba ni iya mancewa lokacin da an kafa NPC a nan Sokoto, a lokacin ana taro gidan sarkin Marigayi Sarkin Fulani Ahmadu Cici, duk wani ɗan siyasa Sokoto da shi Sardauna da su Sani Dingyadi da Mamman Tureta Turakin Sokoto, lokacin shi Turakin Sokoto da shi Shagari da dai manya-manya duka nan aka taru a gidan Sarkin Fulani Ahmadu Cici, ana taruwa don abin da zai yi ma Sokoto da Arewa gaba ɗaya a wani. To bayan haka Sardauna da ya koma Kaduna shina mulki, ai ba zaunawa ya yi don shi mallaki Sokoto ba ko kuma kai ne da aljihu ne. Sardauna duk da Sokoto gida ne guda gare shi da na gado. Bancin shi baya da wani gida. Gidan da akwai alkama waɗanda an kai wanda gina don baƙi sun ka na gwamnati su samu wurin sauka. Sannan bancin wannan gida bani da wani gida na sai gida ne nan Sokoto, sai kusa gidan su na gado na Raɓa. Sannan duk abin da Sardauna ka yi tsakanin da Allah yake yi, duk mataimaka ne da ministoci ne da kowa bai cewa a'a kai don kana Inyamuri ko kana Bahaushe ɗan Arewa ko kana Kirista ba, shi Arewa ya sa gaba. Don haka Sardauna yi nasara. Sannan matasa da kowa ya ɗauko su ya ba su dama don su kawo wani abu na ci gaba da sauransu. To yanzu alhamdulillahi Sardauna ya abin da ka Allah gafarta mishi. Amma yanzu irin Sardauna mun ka rasa a Arewa. Allah ya albarkaci Arewa da ma'adinai kala-kala, da Maiduguri har abin da ya kawo nan Sokoto da Kwara da Kogi akwai ma'adinai da yawa. Nan Sokoto gaba ɗaya misali muna da ma'adinai ya kai kala 25. Duk da Mangala aka magana da shi, ai daga wajen Algeria ya taso, ya to ya biyo ta Nijar, ya biyo Sokoto, ya tafi Birnin Kebbi, ya bi Kwara, ya bi Kogi, har inda ya kai teku, har inda ya kai can inda aka ɗiba ta yanzu ƙasashen Inyamurai da sauransu. Muna da mai Sokoto a Kalmalo. Lokacin Sardauna da rai ya kira Turawa da Jamus sun taho sun tafi Kalmalo, an haƙo mai an ba shi kwalba samfur nashi, wanda duk gwamnan da ya taho Sokoto tun lokacin Sardauna ana administrator ya in ya duba tebur ɗin samfur nan na ya to shi na bisa tebur ɗin shi har yanzu nan. Sannan muna da zinari da lu'ulu'u da murjani da kowa a nan Sokoto. Ba Sokoto da Arewa gaba ɗaya muna da ma'adinai. Ƙari uwa uba muna da amfanin gona, muna harkar noma ko kaka. Muna ci da kan, muna iya ci da kan, muna shinkafa da gero da dawa da wake, duk wani abin da aka noma Allah ya arzuta mu da ƙasar noma. Sa'annan kun san lokacin mutanen da sun kwana biyu sun san lokacin da ana fulotin auduga da ta gujiya. Fulotin ga ta auduga, saboda auduga ta yawa, don haka aka kawo masana'antu ne na saƙa masaƙa, akwai ta Gusau, akwai ta Huntuwa, akwai su Kaduna, akwai su Kano. Duk audugan da muka yi suna aka farin lele da riƙe da yamin da sahiti da atamfa mai garawuni da atamfofi barkatai waɗanda mutanen muka sawa wanda ba sai an te ko ina ba. Muna da roba wadda ana ɗiba ta ita ka aka kai Lagos ana yin tayan mota da tayoyin keke da irin waɗannan abubuwa duka wanda shahi amfani roba da sauransu. Ga abubuwa na ma'adinan Allah muna, amma abin da matsalar mu yanzu Arewa ba mu da shugabanci. Kowane Arewa tashi abin da ya kaso shi da iyali ne da 'yan uwa ne, babu rana da jama'a kafatanin ta me za a samu, me zai kawo ci gaban Arewa?
Haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala shi hidda muna shugabanci da jagoranci na ƙwarar arewa wanda zai sa arewa ta farfaɗo. Mu arewa ba ci kwanci muke ba, kamar da ya faɗa tun da fari shugabanci ba mu da. Yanzu a duba a gani tun lokacin da su Sardauna sun kai hanyoyi da Kaduna zuwa Sokoto. Wannan irin abin ga an kai na ƙarfafa hanyoyin nan wanda yanzu har yanzu kana tasowa da Kaduna ka tafi Sokoto sosai bisa kwalta da sauransu. An san lokacin Shagari da sauransu an gyaggyara wasu hanyoyi da sauransu. Amma yanzu har yanzu ga mina na an kai. In ka duba hanyoyin mu ko su ɗaya Allah ya sawwaƙa, ko da nan zuwa Illela da sauransu, ai gashi nan ne. Duk hanyoyin mu inda suka har zuwa Adamawa da sauransu, duk hanyoyi ga sun lalace. Ko shi ɗaya wani abu na hanya kuma tana da muhimmanci don ita ka sada zumunci. In ka san za ka tashi daga nan Sokoto ka tafi Kano misali cikin awa 5 ka kai Kano ka dawo, to yanzu kila sai ka yi wajen awa 10 wani abu kamin ka kai Kano ko Kaduna ko Abuja. To duk abubuwan suna nan, dole dai kamar yadda nace har yanzu shugabanci ne. Dole sai mun roƙi Allah shi ba mu shugabanni na ƙwarai waɗanda ke da kishin arewa da kishin mutanensu don a farfaɗo muna da kasuwancin mu da economy na tattalin arziki namu na arewa. Sannan mutanen mu matasa da yara waɗanda ka karantu yanzu da makaranta su ma su tashi su samu ayyukan yi, sannan su kula cikin su za mu samu shugabanni na siyasa waɗanda za su taho su gudanar da arewa.
Dakta, a ganin ka matasan yanzu sun isa a ba su mulki ko kuma dole sai an bi sharuɗa?
To ai mulki ba haka da aka bashe shi ba, ai makaranta ta sai sun shiga kamar yadda na faɗa muku lokacin da Sardauna da rai da an kawo NPC, ni na sai ina cikin masu zuwa ina sauraron abin da ake yi ga abin ga. Ga lokacin Sardauna ya naɗa ni youth leader, shugaban matasa 'yan yara na nan Sokoto na NPC. Don haka duk abin da ake gidan zana da an kai lokacin su Shago ɗan ana ce, a lokacin Bello Alkama shi sakatare shi ka abin da ni kuma ina kusa mataimaki ne. Sannan nan gidan sarki kai mai shani abu mun ka buɗe wata ƙaramar gidan zana, shi ma mutane kowa suna tahowa ana abin nan. Duk waɗanga abubuwa ga su mun ka sa kanmu don a yi abubuwa waɗanda ƙasa Sokoto da Arewa za su ci gaba. To yanzu ina mutane suke, ina matasa mu suke? Ko wani matashi yanzu abin da ya kaso shi gida mai kyau, shi mota mai kyau, shi arzuta 'yan uwa ne. A'a, ba mutane ka dubi ba. Da haka sai mu ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya hiddan muna matasa waɗanda kishin zuci don su yi wasu abubuwa waɗanda za su sa arewa da kuma ƙasashe su tashi.
Menene mafitar su a halin yanzu?
To wannan mafitar su gaskiya kamar da yace ai ba dole shaye-shaye wani abu na zamani da ya taho wanda kuma ya kamata matashi in ya tafi yayi karatu ya hito, ba wai karatu ka tai a baka ka tai jami'a ba ko polytechnic a baka kwali ka dawo shikenan kana son gwamnati baka aiki. Gwamnati ta arewa gaba ɗaya, gwamnatin arewa ba su da ayyukan da suka ba matasa. Misali mu ɗauki Usman ɗan Fodiyo, shekara duk suna hidda na kashe mutum 2,000 ko 3,000 da suka ƙare da Usman ɗan Fodiyo da State University da Polytechnic na kashe mutum 3,000 na hita. Gwamnati Sokoto ba su da hilaye da za su ba mutane aikin 3,000. Haka gwamnatin tarayya, saboda gwamnatin tarayya ba Sokoto ɗaya da abin ga ko sauran wurare suna nan. Don haka abin da ni da ka ba da shawara ga wani tashi matashi yana karatu yana yi wata sana'a ta kai ne wadda ga ya iyawa ya ƙwarewa. Lokacin da ya ƙare karatu ne na jami'a sai ya taho ya yi ƙoƙari ya samu jari. Gwamnati da bankuna sukan ba da bashi waɗanda mutane ka iya kawo sana'a, su kawo masana'o'i. In sun kama sana'o'i shi abin ga shi a ci gaba. Ita kanta gwamnati za ta ji daɗi cewa gashi ne yanzu ana sana'a ko ina. Don in ka kawo sana'a kana misali muƙaddara ko da wanki kaka yi. In kana wankin nan da kashi kai da ke za ka iya ɗaukar mutum biyu ko uku su taimaka ma wurin wankin nan. Da kashi kullum ba ka rasa samun kila wajen 20,000. 20,000 ɗin ga ka mutanen ga duk ka ƙara ka sun sami abincin da suka ci da sauransu. Misali kenan, balle ga sana'o'in kala kala waɗannan ka to kana yi kai sana'a mutane su samu aiki ta ana samu data.
Yanzu a halin yanzu wace mafita ce ya kamata a ce arewacin Najeriya da matasan da ma yankin arewacin Najeriya sun riƙa domin a samu sauƙi?
To kamar yadda ya faɗa, na farko dai shugabanci muka faɗa arewa, mu roƙi Allah shi ba mu shugabanci waɗanda mutane ba su son kansu. Ni ina ganin misali na zambai an samu irin misali su El Rufa'i ko kuma Kwankwaso, mai wane su Allah ba su shugabancin Najeriya su yi wani abu su haɓasa wanda zai sa arewa ta farfaɗo. Don in ka duba ayyukan da El Rufa'i Kaduna, kai ka san ya yi aiki, ka san bai so kan shi ba. In ka duba ayyukan da Kwankwaso ya yi a Kano da irin mutanen da ya tura matasa da yawa tura ƙasashen waje su yi karatu, wasu nasu nasu, wasu injiniyoyi da sauransu, ka san bai son kai ne ba. To waɗanga mutane in Allah muka roƙi Allah kila ya ba mu su ya zan shugabannin mu a arewa, to me wane Allah ya sa arzikin mu ya farfaɗo, sannan tattalin arzikin mu da kuma halayya na mu samu ci gaba arewa. To Alhamdulillah, za mu ce subhanallah, Allah shi agaje mu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makomacin arewan Najeriya gaskiya ba mu da shugabanci. Muna buƙatar shugabanni na ƙwarai waɗanda ka son arewa ba waɗanda ka son kansu ba. Jajirtattun shugabanni waɗanda su muke buƙata. A arewa kusa Allah ya ba mu komi, muna da ma'adinai, muna da ruwan sha, muna da hasken rana da ana yin NEPA da ita, muna da iska wanda ana yin NEPA da shi ba sai mun dogara ga NEPA ba. Ga hanyoyin mu sun lalace, sannan muna da ma'adinai kala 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 waɗanda kuma babu hetur. Alhamdulillah muna abin da shi, balle muna da hetur. Ina tunowa lokacin muna abin nan, Sardauna Sokoto Allah gafarta mishi yana mulki ya kira Turawa daga Jamus, an ka tafi Kalmanu nan mai kusan da Libya ya taso. Kalmanu akwai mai an ka ɗebo shi an ka bashi samfur. Samfur ɗin duk gwamnan da ya tafi Sokoto an gwada mai shi. Da haka muna da mai a Sokoto, kuma daga nan shi ne ya kai har Niger ya kwara har ya kai can Niger Delta. Daga nan ya taso tun daga Algeria. Duk da mai mun ka ce muna son mai ɗa a Sokoto muna samu ne, bai taɓa tun zinari da kwal da abubuwa ga su barkatai. Don haka abubuwa arewa ga su nan ko ina Allah ya wadace mu da ma'adinai, amma mun zauna ba mu da shugabanni na ƙwarai. Haka yanzu kawai abin da mun shi ne mu roƙi Allah shi ba mu shugabanni masu son ƙasar ba masu son kansu ba, za ta da arewa. To gaskiya gwamnoninmu na arewa kusan kashi 90% kusan su adda laihi. Don da abin a ce Allah ya ta tun koyi Sardauna ne, to da hakan ba ta faru ba. Sardauna yana mulki bai taɓa nuna cewa shi ga nashi ba. Kowa sun lokacin da ya rasu gida guda gare shi ana Sokoto, sai gidansu na gado na Raba, sannan ba wasu kuɗi ajiye da sauransu ba. Sannan na san lokacin da Sardauna yana nan muna mitin a gidan sarkin Fulani Ahmadu Cici nan, shi an lokacin shugaban NPC Arewa. Kuma ga lokacin nan ni kai na Sardauna ya yi appointing na ya naɗa ni youth leader na NPC ga lokacin nan. Don haka na san abubuwan da ka faruwa da sauransu. Sannan Sardauna da ya zauna Allah ya gafarta mishi bai taɓa cewa nawa ba ko kaza kaza, a'a, mi jama'a aka so, mi an na jama'a da sauransu. To yanzu shi muka rasa. Don haka muna roƙo ga gwamnoni mu su ji tsoron Allah, su tsaya su tadda arewa ga muna da ɗiya, muna da jikoki da sauransu, su kansu suna da ɗiya suna da jikoki da sauransu. Gobe arewa ake magana, kada a bari arewa ta lalace ta rukushe. Yan kudu ga sunan sun san ciwon kansu, ƙasashen Yarbawa yanzu baka jin ƙala suna cewa duk da noman gada muka na shinkafa da komi da komi da rogo da doya suna can suna yabe su, ba su damu ko sun kai shinkafa ko mun kai ko menene ba su damu ba. Shanun gada mun kai musu su ma suna can suna kyau su. Don haka ya kamata arewa mu mai da hankalin mu, mu gyara abin nan, mu gyara kanmu, mu zaɓo mana shugabanni masu kishin ƙasa, masu kishin yan uwansu don a yi taro a tada arewa.
Su kansu talakawa me ya kamata su yi ta yadda za su rage ma kansu raɗaɗi har su samu matsalolin su kau?
To talaka abin da ya kamata ba wai zuwa za su yi suna kama raraka da sauransu ba. Ya kamata masu samu sana'a yi suna yi. Mai noma shi, mai ƙira shi, mai rini shi, duk wata sana'a wadda ka ga tana kama ko baka ci da iyalinka ka koma gare ta ka yi. Maganar bara ko maganar roƙo bata ko taso ba. A kama sana'a yi, in ana sana'a shi kenan. Saboda ko da karatun boko kai misali Sokoto, jami'ar Sokoto Usman Dan Fodiyo da State University da Polytechnic da Shehu Shagari da kowa, shekara da suna haɗa ɗalibi ya yi 4,000 ko 5,000. Gwamnatin Sokoto da tarayya ba ta da hilaye ko guraben da za ta ba waɗanda mutane Sokoto ɗai aikin yi. Ita batun wai sauran jihohi a Najeriya ta Arewa. Don haka su waɗannan 'yan ɗaliban da ka zuwa suna kwat kwat kwat, ya kamata suna karatu suna tunanin wacce sana'a za su yi. Sana'a ko wace iri ta sana'a ta. Don haka ya kamata a taho a su tsaya su duba su gani don su taho su yi sana'ar da za su yi, su kaka sana'a wadda za su ba aikin yi, sannan su tallafa mutane da sauransu. Magana a tsaya ka zama ci kwanci ba kana zuwa wurin mutane kana bara da sauran wannan an wuce wannan lokaci. Don haka ni ina roƙon mutane ga samarinmu da kuma shugabanninmu a to a jajirce a tsaya mutane su samu sana'a yi don a yi ta jin kunya. Kamar yadda na faɗa, su uwayen da mu duka mu a ce gaskiya muna da laifi, saboda sana'a kowace iri ta ba rena ta akai ba. Sana'a komai ƙanƙancinta ai ba a rena ta. Don haka a taho a kawo sana'a, mutum ya samu sana'a da ya kai. Yanzu ko kwaɗo da linzami ka kai, za ka samu sana'a yi. Ko tela ka samu kana ɗinki, ka samu sana'a yi. Ga sana'o'i nan da yawa waɗanda kana zuwa ka taru ka samu abin da ka yi, ka yi. Duka abubuwa ɗin ga in ka to kana su ko kasuwanci ka shiga, ka sai kila misali a tawon turmi biyu ko turmi uku, ka zo kana saisuwa. Kahin ka ce kwabo kana juya kana juya sai ka kana da mai shago da sauransu. Sannan ko da ruwa na kan saisuwa fiya wuta, ga masu yin fiya wuta nan su yi abin ga.
Ko baka da injin ɗin fiya wuta, ka dinga son jika 10 ko 20 na fiya wuta kana sai suwa, za ka samu riba. A wayi gari sai kai kanka ka zo kana yin fiya wuta ɗin ga sauransu. Ga sana'ar burodi nan ba ta da wuya, ga sana'o'i na kala kala. Don haka ya kamata mutanenmu a duba a gani don a zo mu ceci kamu. To ai shi ilmi dole ka fiɗe shi, tunda Allah ya turo ka. Mallam Abdullahi ya ce littafi ne ya ce la faqaru ba da ilmi, babu talauci bayan ilmi. In kai ilmi ba talaka kake ba. Don haka in kai ilmi, insha Allah Allah zai gwada ma hanyoyin da za ka yi ka ceci kanka ko ka sami abin da ka ce sauransu. Amma ka to ka zauna babu ilmin Allah da ilmin karatun Allah, babu na boko, ka zauna kana ta ko ina barace barace da raraka da raraka, ba daidai ba ne. Yau ko da karatu ka, kamar yadda na faɗa, ga sana'o'i na kala kala kana yi, ka ta yi irin kara ka gani ko nan ka zo ga Inyamuri nan yanzu, Inyamurai za su ɗauko ko Bahaushe ko Inyamuri ɗan uwansu sun buɗe shago na sai da misali muƙaddara ya ji duka suka sai suwa, sai ka ga yara suna musu yara apprentice su ku sai da musu shagunan ko ba su kula su sauransu. In za a yaro kila ya shekara 3 ko 5 yana bautawa, sai ka ga Inyamuri ya ɗauko misali miliyan 1 ko miliyan 2, shi ma je kawo ta sana'a, sai ka ga ya zo shi kan shi yadi ya sai suwa sai abin ga. Ga mutanen mu ya kamata duk da waɗannan al'adun na mutanen Inyamurai mu ɗauki su. In ka zo kasuwa kana sana'a, ka ɗauki yara suna sana'a ko sana'a wurin ka suna yaranka yan shekara kaza, kila sun shekara 3 ko 4 suna bauta maka, samu 200,000 ko 300,000 ko 500,000 ka ba su, ka ce su ma su kama su ci wannan sana'a. In suna yin haka da sai ka ga kowa tashi a saba abin nan. Don haka ni ina roƙo ga jama'a da sauransu kula da sauransu don a samu abin da ya kamata, mu samu fita, mu tsare mutuncinmu. Kuma kamar wanda na faɗa, in dai kai ilimi baka da talauci. Shi wanda jahili shi abin ga shi mai jahili dole ta ilimi, ya bi ilimi. Kuma Allah ya ce mu tai mu bi ilimi mu san shi. Allah ya ce ka san ni kayan ka bauta mini, in baka san ni ba ka bauta mini. A taƙaice Allah ya ce ka tai ka bi ilimi, ka san shi, ka san abin da ya faɗi, ka san hududullahi, ka san iyakokin dokoki ne, ka bi su ka tsare cikin wurin, sai Allah ya taimake ka ka samu sana'a yi, sai abubuwa su kyautu su inganta. Wannan magana haka take, tunda mu nan gare muna gani ga sai mu zauna mu shekara 2 ko 3 ba mu da aiki, sai mun tai wasu jihohi mun tai mun samu aiki mun kawo. Sannan irin aikin namu aiki ne wanda adda daraja, in muka yi shi muna ba da garanti zai shekara na shekara 3 ko 4 bai lalace ba. Sannan bayan haka duk da dai sana'o'in ma sai ka to kana sana'a nan ka so kayayyaki da Lagos ka to ka ce za ka sai ko Abuja ka kawo Sokoto sai sai ka ga mutanen mu an ce Kano an so su an ka abu ne wanda naka yana da aminci. A'a, ba a tawowa a sai naka sai a te Kano kila da ka ga ka sai yanzu misali dussa, ai lokacin Bawara ya kawo nan dussa, ya kawo nan fulawa, sai ya zama mutane ba a tafiya a sai kayayyaki ne. Shi ko da ya ga haka sai ya kira mutanen waje da Illela da Kano da ko ina a to a sai a tai da su can, sai mutanen mu saya Kano su kayayyakin da Bawara ka yi nan wurin su biyo su sau shi su dawo da shi Sokoto sai su. Duk yawanci masu sana'a ma haka suke. In ka zo ka ga kawai kana abubuwa, maimakon mutanen mu su zo su sayi naka, a'a ba su kai ku ka ɗauka kai wata ƙasa sai a bi shi can ƙasar na a sau a dawo da shi. Abin ban kunya ne. Mutanen mu ya kamata mu kishin kanmu, mu kishin ti muddin ba haka ba ƙasar mu ta Sokoto da ko ina ba ta shi. Ai Mujaddidi Usmanu da ya to ya kafa daula, ai bai ce a'a sai Sokoto gaba ɗaya ko ina ya kafa daula. Sannan akan kafa daula da ya ga mutane yanzu ko ina. Mallam Abdullahi shi ma haka da ya te Kano ya ba Mallam Abdullahi Daniya ta Makka sun ka tace shi musu rubuce rubuce cikin littafai da ƙari yadda gashin suna wanda ilmi ne. To haka don haka ina roƙon mutane ya Sokoto, 'yan kasuwa Sokoto, don Allah su zanka kula da mutane su 'yan uwansu Sokoto in sana'a ta sun kawo su su ta to. Ina kira ga ita kanta ta gwamnati ta Sokoto, kowace irin gwamnati, kowace jam'iyya kanta, su dinga sayan kayayyakin mutanen Sokoto da anna. Don in sun kai ba wai a ba harkar siyasa ta ba, harka ce in ka to ka siya shi mutumin da ka kamfani shi yana da mutum 50. Sannan kowace siyasa babu ranar da siyasa wanda ya aiki ka faɗa wanda ka yi aikin nan kuma babu ranar da siyasa cika in ga to ya baka aiki in kai can ka yi siyasar ka. Sannan in saboda kai gwamnati ta baka aiki ka yi ka taimaka mutanen gari. To haka ni ina kira ga gwamnati da duk mutanen Sokoto da ko ina a dan ka kula da kahunan da a cikin gida a ba su gudunmawa a zuwa su kayayyakin su don ƙasa ta bunƙasa.
A halin yanzu waɗanne shugabanni ya kamata ƙila a zaɓa domin farfaɗo da wannan yanki?
Ni wannan magana ai magana ce wadda shi illa mu koma ma Allah mu roki Allah shi ba mu shugabanni na ƙwarai masu kishin ƙasa, masu kishin zuci. In ma an riga an yi zaɓen tumun dare, illa dai a roki Allah shi ba mu na ƙwarai Waɗanda za su taho su ceci gari da sauransu. Amma duk matsala wajen zaɓen shugabanni, gaskiya akwai wannan matsala. Don haka ni ina roƙo ga mutane da duk siyasa ta taho za a yi zaɓen mutane, a roƙi Allah shi ba mu shugabanni na ƙwarai. Duk zaɓin da Allah ya yi mana shi kenan. Ni haka ɗaya zan tsaya. To ni abin da zan faɗa shine mutanenmu na Sokoto, da Allah mai kishin juna, mai kishin jihar mu. Sannan duk abin za mu da mu da shugabanni, mu duka mu mai kishin juna, sannan mu ji tsoron Allah. In kana shugaba ka sani wa in za ka mutu ko shekara 1000 kai ka mutu kuma ka isko Allah, kuma Allah sai ya tambaye ka akan shugabancinka. Don haka a zanka la'akari da abubuwan da mutanen gari ka buƙata a yi su saboda mutane su ji daɗi. Ko ba ka ranka ai ga Shehu Kangiwa nan ya yi ya wuce, amma har gobe mutane na tunani ne suna yi mai addu'a, suna roƙon Allah shi gafarta mishi. Saboda me? Saboda ya ga hotel hotel nan da yi, ya yi Sakkwato, ya yi Argungu, ya yi Gusau, ga asibitoci da ya gyara, ga ruwan sha da ya sa ko ina, ga hanyoyi da yi, ga abubuwa da yawa waɗanda Shehu Kangiwa yi. Har gobe an kai magana Shehu Kangiwa a Sakkwato ana yabo na ana mai addu'a. Zaka mutane su roƙi su yi koyi da irin Shehu Kangiwa, ko Allah sa a yi nasara gare ku.
A nan za mu dakata a cikin shirin Taskar Siyasa na wannan ranar, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin irin tanadin da muka yi muku. Nuhu Abubakar Damboa nake muku fata alkhairi.